Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.
Daren Gimbiya Balkisu ta sha wahala sosai, domin kuwa Adnan ya zauce, baya ji baya gani. Gaba ɗaya a cikin ni'imar Balkisu ta zautar da ƙwaƙwalwarsa, har ya kai sai da ya fara jin bata motsi. Razana ya ɗaga ta bayan ya ƙare biyan buƙatarsa, ya shiga jijjiga ta, amma Balkisu sam bata motsa ba. Tallafar ta yayi, ya nufi toilet da ita. Cikin bahon wanka ya sanya ta. Ruwan zafi ya zuba mata mai ratsa jiki. Da ruwan zafin ya ratsa jikinta, sai ta yi wata ajiyar zuciya ta miƙe firgit. Bayan ta farka, ta lumshe idanunta, hawayen wahala ne yake fitowa daga cikin idanuwanta. Adnan ganin haka sai ƙara mata ruwan zafin yake yadda zai ratsa mata jikinta. Ta ƙara lunshewa idanunta. Ya fahimci cewa ruwan zafin nan ya mata daɗi sosai. Shi kuma ganin haka sai ƙara zuba mata yake. Ta ɗau tsawon minti 30 kafin ya cire ta daga cikin ruwan zafin. Sannan ya yi mata wankan tsarki. Ya rungumo ta ya sanya mata wata baƙar riga. A umara ya sayo mata rigar lokacin da suka tafi da shi da abbansa. Ganin rigar ya yi a jikin wata Balarabiya ta yi mata kyau. Sai ya hango rigar a jikin Balkisunsa. Nan da nan ya shiga cikin kasuwa ya je ya shiga neman rigar. Ya sha wahala kafin ya samu rigar. Lokacin da ya samu rigar, ya yi alwahin cewa ba zai bata rigar ba sai lokacin da suka yi aure ya sanya mata ita da kansa. Rigar kuwa ta yi mata kyau sosai, har sai yake ganin ta fi yi wa Balkisunsa kyau akan Bayarabiyar. Da ya ga ita rigar da ɗan kwalinta, ya shiga da auren mata a kanta. Ita kuma Balkisu ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Nuna masa ta yi da hannunta alamar tana so ta kwanta da saurayi. Shi kuwa ya ɗauke ta ya ɗora ta a kan gado, ya lulluɓe ta da bargo, sannan ya juya ya nufi banɗaki domin shi ma ya je ya yi wanka. Fitowarsa daga wanka ke da wahala sai ya ji masallaci ana kiran sallar asuba. Alola ya yi, ya ɗauko tarjuma ya shimfiɗa ya tada iƙama. Bayan ya idar da sallar ke da wuya, ya nufi gurbin Balkisu domin ya taimaka mata ita ma ta yi sallar. Buɗewa bargon ke da wuya sai ya ga zubar da hawaye take, tana ta makarkatar sanyi. Nan da nan ya ɗauko ta ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana ta girgiza ta. Sai ya ji wani zafi a jikinta alamar kamar da zazzaɓi a jikinta. Ya rungume ta ƙam a jikinsa yana faɗin, "Sorry my sweetie na, sorry my beautiful ɗina." Yana faɗin, "Ki haƙuri, na wahalar da ke sosai. Shauƙin sanki ne ke damuna Balkisu. Balkisu, daren jiya kin shayar da ni zuma. Balkisu, jiya kin shayar da ni. Balkisu, ba zan taɓa mantawa da ke ba. My beauty, na gode beauty na da kika tsare min kanki, kika tsare min mutuncinki, kika tsare min ƙimarki da kuma martabarki Balkisu. Ban san da me zan gode miki ba. Ban san da wani kalami zan iya buɗe baki in ce na gode miki ba. Sai dai kawai in so ki kuma in ƙaunace ki har ƙarshen rayuwata. Na miki alƙawarin ba zan taɓa haɗa soyayyar wata da taki ba. Ke kaɗai nake so kuma da ke kaɗai zan ci gaba da rayuwa." Ke kuma rungume ta ya ci gaba da zubar da hawaye. Can sai ta ji zubar hawayensa a gefen fuskarta. Can sai ta yi ƙarfin hali ta ɗago suka haɗa ido huɗu da shiga share masa hawaye da gefen hannunta. Ta kuma ƙara rungume shi tana sumbatarsa. Ga wani ƙamshin turare na jikinsa. Shi kuwa ƙara rungume ta yake yi. Ji yake yi kamar ya maida ta kan gado saboda tsananin ƙauna. Jin jikinta iya alamar zazzaɓi. Ya miƙa hannunta zai taɓa ta sai ya ga har ta yi bacci. Lallaɓa ta iyi, ina yafa ta, ina yafa ta, ya sauko daga kan gadon. Bayan ya sauko daga kan gadon ya fito ya zo ya buɗe ƙofar gida ya fita. Gurin momin sai ya nufa da sauri domin ya je ya faɗa mata me ke faruwa. Ina zuwa ƙannensa suna ina yini, ina yini, amma bai kula ba. Ya nufi wajen uwarsa. Ku biyo mu domin ci gaban labarin yadda za ta kaya.
Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.